Kowa ya ga yanda gwamnan jihar Kano Ganduje wato ya rufe wata supermarket Walkiya. Laifin da suka yi shine sun daina karɓar tsohon kuɗi. Idan ba a manta ba, iya cikin gwamnonin da suka yi suka kai gwamnati ƙara akan wato gwamnatin tarayya ta janye wannan dokar. Gwamna El Rufa'i yana ciki. To, a nan gurin abin da za mu yi izina da shi shine wayannan mutum biyun da na ambata, me tarihi ya haddace a kansu wajen tausayin talaka in an sa talaka a matsala da masifa da ƙunci da takura? Yaya tarihi ya haddace game da su wajen yadda hankalinsu zai tashi su tsayawar daka su bibiya lallai sai sun ƙwato wa talaka ‘yancinsa saboda za a ba shi wahala? Har ma za su iya yin ƙarar gwamnatin da take jam'iyyarsu, za su iya ƙarar shugaban ƙasan da yake jam'iyyarsu, saboda talaka zai shiga matsala in an daina karɓar tsohon kuɗi. ‘Yan uwa, tambayar a nan, tarihi ya haddace jin kansu ga talakawa ya yi kai girman wannan ta yadda za su tsaya tsayin daka sai an ci gaba da karɓar tsohon kuɗin nan saboda halin da talaka zai shiga? Abin da nake so mutane su lura da shi shine a fili fa yake, gwamnonin nan ba suna wannan abin ba ne saboda ƙuncin da talaka zai samu kansa a ciki. A'a, suna yi ne saboda in ba a janye dokar ba, malam talaka zai fusata, ranta zai ɓaci, ya ƙi zaɓar jam'iyyarsu. Ga zaɓe saura kwana 12. To, yanzu kai malam talaka kuma har jira kake yi ranar zaɓe ka zaɓi waɗannan mutanen da ba sa jin tausayinka, ba sa jin ƙanka, amma a gurin buƙatarsu za su fake da cewa tausayinka suke ji. Kai yanzu duk Najeriya akwai wani mutum ɗaya mai hankali da zai ce abin da gwamnonin nan suke yi ba matsalar su bace ba, matsalar halin da talaka zai gani? In dan talaka ne mun yafe, nawa ne tsohon kuɗin ya rage a hannunka? Kai talaka, tsohon kuɗin nawa ne ya rage a hannunka? Babu saura, sun ƙare. Saboda haka su suke da ɓoyayyen tsohon kuɗin da za su yi amfani da shi ranar zaɓe. Don haka ba sa son a ce wannan tsohon kuɗin ya zama expire, ba zai aiki ran zaɓe ba. Magana kenan. Inda za a ce an gyara dokar nan, za a daina karɓar tsohon kuɗi amma sai bayan zaɓe, za su amince, ba matsala. To, abin baƙin ciki shine shi talaka mai yin zaɓen. Yau in aka ce sun yi nasara, an ce za a karɓi tsohon kuɗin, wannan kuɗin kuma da su za a yi amfani a baka ɗin ka zaɓe su. Yaushe za mu yi hankali? Don haka dai maganar gaskiya ita ce, kai talaka da za ka yi zaɓe, kullum a wannan kwanakin da suka rage na zaɓe, abin da muke maimaitawa kenan. Ga 'yan takarkaru guda uku sun tsaya suna yin takara manya-manya, ko huɗu ma za ka ce, har Peter Obi. Akwai Tinubu wanda yake a jam'iyyar da take mulki APC. Akwai Atiku Abubakar wanda yake a jam'iyyar adawa ta PDP. Akwai Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso wanda yake a jam'iyyar adawa ta NNPP mai kayan marmari. Akwai Peter Obi wanda yake a Labour Party, Peter Obi. A yanzu a cikin mutanen nan guda huɗu, to kai talaka ɗan arewa da kake jin yaren da nake magana da shi, dama kai kake yin zaɓe. Duk wani shugaban ƙasa da ya zama shugaban ƙasa, ɗan arewa ne ya zaɓe shi. Haka abun nan abu ne mai sauƙi, yana hannunka kai ɗan arewa. Sai ka tsaya ka kalli a 'yan takarkarin nan mutum huɗu, wane ne wanda kake ganin idan ka wakilta shi, ka ba shi dama cikin shekara 4, rayuwar talaka a abin da ya shafi ilimi za ta inganta, rayuwar talaka a abin da ta shafi lafiya za ta inganta, rayuwar talaka akan abin da ya shafi tsadar rayuwa da tsadar abubuwan da rayuwar take buƙata za ta yi sauƙi in ka zaɓe shi? A cikin mutum huɗun nan, wane ne kake tabbacin cewa hanyoyin da ake sace dukiyar ƙasarka, ake kashi mu raba tsakanin shugaban ƙasa da cabal da ministocinsa da yaransa da kaza, wane ne wanda in ka zaɓe shi ba ɗan kashi mu raba ba ne, shi ma bai sata ya azurta kansa ba, balle ya bari Waɗansu su sata, kuma iya da bibiya. Ba shugaban ƙasa ba ne wanda shi bai sata ba, amma kowa yana kallon mutanen da suke kewaye da shi suna sata, suna arziki, matansu da 'ya'yansu. Wane ne wanda kake ganin a cikin mutum huɗun nan in ka zaɓe shi zai kamanta iya abin da zai kamanta, ko da wajen rabon muƙamai shi ma zai duba mutanen da suka yi mana wahala, zai duba mutanen da suka bauta wa jam'iyyar shi, amma dai wane ne wanda yake da jajircewa, wanda in ya maka muƙamin ma za ka zama kana jin tsoronsa, na in ka saba ka san ba zai ƙyale ka ba? Ka gane? Duka mutum huɗun nan 'yan siyasa ne, kowa iya da manufa ta ta kansa, kowa ya sani. Kamar da na faɗa, ina da wanda nake ra'ayi, nake goyon baya, amma dai har da shi dukansu 'yan siyasa ne. Wanda nake goyon bayan ma da kansa da ke ba mayaudari ba ne, ya faɗa ya ce shi ba malami ba ne, shi ba sarki ba ne, shi ɗan siyasa ne. To don haka duka sauran 'yan siyasan ma, ko sun faɗa ko ba su faɗa ba, 'yan siyasa ne. Amma ka ajiye maganar wanda nake goyon baya, saboda in na ce wanda nake goyon baya ne, wataƙila fahimta ta ce, wataƙila kai kuma ka gano ba shi ne cancanta ba. To don mu wa juna adalci, to duka abin mu kalli maslahar rayuwarmu, mu kalli maslahar ƙanana da suke tasowa, mu duba yanayin da ƙasar take ciki, mu kalli cewa mutanen nan fa duka da guda huɗun nan su sun je tudun mun tsira a duniya. Dukansu sun je tudun mun tsira. Mutum huɗun nan kowa ya taɓa yin gwamna, ɗaya ne ya taɓa yin mataimakin shugaban ƙasa. Dukansu a dokar Najeriya har su mutu, abincinsu, kuɗin wutarsu, motocin hawansu, rashin lafiyarsu, har ta iyalinsu, dokar Najeriya ta tanaji za ta kula da su. Dukansu huɗun nan, Peter Obi ya gwamna, Tinubu ya gwamna, Kwankwaso ya gwamna, a doka wa'annan abubuwan na rayuwarsa ta iyalinsu gaba ɗaya a dukiyarmu za a yi musu, ko sun daina siyasar. Su sun wuce layinka. Ɓacin ran rayuwa da ƙuncin rayuwa da tsadar rayuwa da su da 'ya'yansu, doka ta ce a kuɗin mu a yi musu wannan, ba sata ba ce ba. Haka Atiku da mataimakin shugaban ƙasa, rahin lafiyarsa da duk wannan abubuwan da na lissafa ba sata ba ce, doka ta amince a ɗauki nauyinsa har ya mutu ko ya daina siyasa. Su mutum huɗun nan sun gama da layinka. Mutum huɗun nan, masifar da duk za a shiga bayan zaɓe ba za ta yafe su ba. To kai da ni mu kalli maslahar kanmu, mu ga me ya dace mu yi a mutanen nan, wane ne wanda muka gamsu cewa in mun zaɓe shi zai mana adalci, ya ba mu kulawa da ta dace. Wannan shine abin da za mu kalla, sai Allah ya taimake mu, sai Allah ya kawo mana ɗauki, don ba shi ne ɗin ba su ne za su canza mana ba. In ba mu yarda da wannan mun canza ba, duk abin da za mu yaudara kai ne. Zaɓe ya matso, wannan ne ya rage. In kuma za ka je ka kalli 3,000, 2,000 da za a baka, shikenan. Liya halaka man halaka an bayyinatin wa Yahya man hayya an bayyana. Wanda zai ɓata bai ɓata, amma dai hujja ta bayyana gare shi. Wanda zai shiryu ya shiryu, ba dikake ba, hujja ya kalla, gaskiya ga ta nan miraran ana gaya wa mutane, wanda zai ɗauka ya ɗauka. Wassalamu alaikum warahmatullahi.